Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kasan Iran ta haɗa babban makamin nukiliya mafi haɗari a duniya, wadda akan shi ne ƙasar Amurka ke yi wa ƙasar Iran barazana. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Kasan Iran ta sa ƙwararru masu haɗa makamin nukiliya su haɗa mata wasu manyan nukiliya masu yawan gaske. An yi ittifakin cewa idan Iran ta harba wannan makamin nukiliya, zai iya tashin gari guda cikin sakonni. Ma'aikatar haɗa makaman nukiliya a ƙasar sun ci gaba da gudanar da aikinsu na haɗa manyan makamai. Dama dai babban hafsan sojin Iran ya bayyana cewa an kammala shirin kaddamar da aikin hukunta gwamnatin Isra'ila, yana mai cewa hare-haren da Iran ta kai a baya kawai gargaɗi ne domin hana kai hari nan gaba. Cikin wani sako na bidiyo da aka fitar da shi a daren ranar Talata, Janar Abdulrahim Musawi ya ja kunnen gwamnatin Isra'ila da ta shirya domin karɓar hukuncin da Iran za ta aiwatar sakamakon abin da ta kira da harin rashin dalili da Isra'ila ke kaiwa Iran. Kwamandan ya bayyana cewa duk hare-haren da Iran ke kai zuwa yanzu ba su wuce gargaɗi ba ne don nuna cewa Iran na da ƙarfin kare kanta. Yana mai jaddada cewa zai biyo bayan hakan ne da hukuncin da zai tabbatar da ladabtar da gwamnatin Isra'ila. Ya kuma fitar da gargaɗin ficewa daga yankunan, inda ya buƙaci mazaunan yankunan Falasɗinu da Isra'ila ta mamaye, musamman mutanen Tel Aviv da Haifan, da su fice daga waɗannan wuraren don ceto yankunansu, kada su sadaukar da kansu saboda buƙatar Benjamin Netanyahu. Ya ce al'ummar Iran ba su taɓa mika wuya ga duk wani hari ko danniya ba a tarihi, kuma a wannan karo ma za su fuskanci hare-haren Isra'ila da ƙarfin hali tare da ɗaukar matakin hukunta gwamnatin Isra'ila. Babban kwamandan ya bayyana cewa dakarun sojojin saman ta IRGC ta cibiyar kare sararin samaniya, wadda ke kan gaba a fagen fama, da sun samu goyon bayan sauran rundunar soji daga sojojin ƙasa IRGC, 'yan sanda da kuma ma'aikatan leken asiri domin fatattake abokan gaba, inda suka kai munanan hare-hare kan muhimman cibiyoyin Isra'ila. An bayyana cewa sojojin Iran sun kai jerin hare-haren makamai masu linzami na ramuwar gayya ga Isra'ila tun daga ranar 13 ga watan Yuni, bayan da gwamnatin ta kai farmaki kan Iran ba tare da wata hujja ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.